Nake sa a ce min ba. Idan na ce APC, za a ce daren dam. APC, APC, APC. To, alhamdulillah. A tsayuwata a nan zan yi bayani akan makasudin da ya tara mu a wannan wuri, wato dalilin da ya sa muka taru a wannan wuri. Muna da manyan dalilai guda uku waɗanda su ne suka tara mu a wannan wuri, kuma zan faɗe su kamar haka. Dalilinmu na farko shine domin mu jaddada matsayinmu, domin mu ba wanka muka yi ba, jaddada matsayarmu a cikin jam'iyyar APC. Duk wanda ke nan, duk wanda aka gani nan, wakili ne na wasu mutane a ƙananan hukumomi waɗanda aka san cewa mun yi tafiya da tsohon mai gidanmu tsawon shekaru a cikin jam'iyyar APC. Yau an waye gari tsohon mai gidanmu ya fito ya shelanta ma duniya cewa ya rabauta da jam'iyyar APC. Babban makasudin zuwan mu nan domin mu tabbatar ma duniya cewa mu da ake gani a wannan wuri muna nan a cikin jam'iyyar APC mai albarka. Makasudi na biyu, ai na ce tsohon, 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 ai a bashi kan tsohon. A dalili na biyu shine jam'iyya tana da wakilci, tana da al'amuran da take gudanarwa tun daga matakin ruwa har abin da ya kawo matakin jiha. Muna so daga yau, daga wannan rana, duk abin da jam'iyyar APC za ta yi, ta sa mutanenmu da suke ganin wakilcinsa a nan tun daga matakin ruwa har abin da ya kawo matakin jiha. Wannan shine makasudi na biyu da ya tara mu a wannan wuri, kuma shine roƙon da muke ma jam'iyya. Dalili na uku, muna son jam'iyya ta san cewa dukkanin mutanenmu da muka zaɓi cewa mu zauna cikin jam'iyyar APC, kamar yadda ce wannan wakilci ne, muna da mutane da dama a ƙananan hukumomi. Muna tabbatar ma jam'iyyar APC cewa dukkanin 'yan takarkarin da jam'iyya ta yanke hukunci ta tsayar, tun daga matakin mukami na gwamna har abin da ya kai matakin ɗan majalisa na jiha, muna tare da su 100%. Wannan karo ba maganar cewa ɓangaranci, ba maganar zaɓen gida. Abin da muke so mu tabbatar ma jam'iyya cewa dukkanin 'yan takarkarin da suka tace, suka tantance, wanda mun san za su yi iyakacin yin su domin su zaɓo nagartaccen shugabanni, muna ba su tabbaci cewa za mu bi su kuma za mu ba su goyon baya. Waɗannan su ne manyan makasudai guda uku, amma akwai ƙarin abin da nake son in tabbatar ma jam'iyya da shi. Mutanen da kuke gani ne mutane ne na gidanmu waɗanda suka yi suna da riƙon amana da jajircewa. Ina tabbatar ma da jam'iyyar APC, ina tabbatar ma da shugabancin jam'iyyar APC na matakin jiha cewa idan suka sa mutanen mu cikin hulɗa, za su same su masu jajircewa da riƙon amana, masu tabbatar da amana da aka ba su sauka. Kamar yadda na ce, duka-duka mutanen da ake gani nan wakilci ne na mutane 20 daga kowace ƙaramar hukuma. Muna roƙon jam'iyya ta samu lokaci, ta ba mu dama, ta ce ba wakilci, kwanmu da kwarkwatanmu, mutanenmu da suka zaɓi su zauna cikin jam'iyyar APC, ta ba mu dama mu tara su a wani hili wanda za a ga daga hure har kunne na mutanen da suka zaɓi su zauna cikin jam'iyyar APC. Muna fatan jam'iyyar APC ta yi ƙoƙari ta ba mu wannan dama kuma ta ba mu wannan lokaci domin su ga taron mutanenmu da muka zaɓi mu tsaya wanda ba batun wakilci a ciki. Sai abu na ƙarshe, muna fatar a jam'iyya ta duba yiwuwar ba mu dama tare da sa mutanenmu, kamar da na yi magana, a dukkanin abin da ya taso na gudanar da jam'iyya. Muna fatar Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Muna kuma tabbatar ma jam'iyya za su same mu, mu mutane ne masu riƙon amana, mu mutane ne masu kishin wannan jam'iyya, kuma mu mutane ne za mu yi aiki tuƙuru don ganin wannan jam'iyya ta samu nasara. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.